Mai sauraro, barkamu da arzikin sake kasancewa da ku daga nan sashen Hausa na FBM International, inda ni Abakar Ma'azu Ibrahim zan karanto muku takaitattun labaran duniya. Gwamnatin Birtaniya ta soke shirin bayar da tallafin ilimi na fam miliyan 45 mai suna Shefa, wanda aka kaddamar domin baiwa 'yan mata da mata da ke fama da matsalar rashin karatu damar shiga manyan makarantu a ƙasashen Afirka, Asiya da Gabas ta Tsakiya. An tsara wannan shirin ne tun a shekarar 2024 domin tallafawa 'yan mata miliyan 1 da ke sassan duniya. Sai dai kuma ma'aikatar harkokin waje da ci gaba ta Birtaniya ta janye shirin saboda rage kasafin kuɗin tallafin ƙasashen waje domin mayar da hankali kan shirye-shiryen da suke tsaron ƙasa. Ƙungiyar Hamas ta sanar da rushe kwamitin da ke kula da harkokin gwamnatin Gaza, wanda ya jagoranci gudanar da mulkin yankin kusan tsawon shekaru 20. A cewar sanarwar, shugaban kwamitin gaggawa na gwamnatin Hamas, Muhammad Fara, ya mika takardar murabus ɗinsa yayin da aka amince da rusa kwamitin gaba ɗaya domin sauƙaƙa mika alhakin tafiyar da harkokin yau da kullum ga kwamitin kula da gudanar da Gaza. Hamas ta karɓi ikon Gaza ne a shekarar 2007 bayan rikici da ƙungiyar Fatah, a shekara guda bayan nasarar da ta samu a zaɓen majalisar dokokin Falasɗinawa. A nan kuma, mai alfarma sarkin musulmai kuma shugaban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci a Najeriya, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, da sakataren hudda da ƙasashe na fadar Vatican, Archbishop Paul Richard, sun nuna damuwa kan karuwar yada kalaman ƙiyayya da labaran ƙarya a Najeriya. Sun bayyana hakan ne bayan wata ganawa da suka yi a babban masallacin ƙasa da ke Abuja, inda suka tattauna kan dangantakar addinai, tsaro da haɗin gwiwar musulmi da Kirista. Da yake wakiltar sarkin musulmai, mataimakin sakatare janar na majalisar koli ta harkokin addinin musulunci a Najeriya, Farfesa Salihu Shehu, ya ce ɓangarorin biyu sun amince cewa shugabannin addinai dole ne su haɗa kai wajen inganta zaman lafiya da daƙile sakonnin da ke haddasa rarrabuwar kawuna. Mai sauraro, kada ka shafa, kana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na FBM International, inda za ku iya sauraron waɗannan labaran da ma wasu ƙarin labaran da muke wallafa muku a shafukanmu na sadar da zumunta tun daga Facebook, TikTok, YouTube, hamma da Instagram. Za kuma ku iya sauraron waɗannan labaran da wasu ƙarin labaran da muke kawo muku a kafar yaɗa labarai ta Radio Kausan da ke Arlit a Niger. Barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Dakarun rundunar sojin Najeriya ta Brigade ta 17 sun kama wani da ake zargi da yin sojan bogi yayin sintiri na yaƙi a ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar Katsina. An kama wanda ake zargin ne da misalin ƙarfe 1:30 na rana a ranar 4 ga watan Yuli, yayin da dakarun da ke sansanin soji na gaba a Malumfashi suke gudanar da sintiri na yau da kullum. Sojojin sun ce wanda ake zargin ya ji hankalinsu ne bayan an gan shi sanye da gajeren wando mai kalar kayan soji, lamarin da ya sa suka tsayar da shi domin yi masa tambayoyi. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa ta amfani da sabbin fasahohi wajen yaƙi da matsalolin tsaro da kuma kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya. Shugaba Bola Ahmad Tinubu, wanda mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya wakilta, ya bayyana hakan ne a bikin rufe ranar sojojin Najeriya ta shekarar 2026 da kuma taron rundunonin ƙasa na Afirka a Fatakwal. Shugaban ya ce gwamnatin tarayya na ci gaba da inganta rundunar sojoji ta hanyar samar da sabbin kayayyakin yaƙi, horas da jami'ai da kuma zuba jari a bincike da ƙere-ƙere domin ƙarfafa shirye-shiryen tsaro. Duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan wanda ni Abakar Ma'azu Ibrahim na karanto. Haka kuma za ku iya sauraron waɗannan labarai da wasu ƙarin labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sadar da zumunta tun daga Facebook, TikTok, YouTube, hamma da Instagram. Inda kuma za ku iya karanta waɗannan labaran da ma wasu ƙarin labaran akan www.fbmhausainternational.com. Haka kuma za ku iya sauraron waɗannan labaran da ma wasu ƙarin labaran a kafar yaɗa labarai ta Radio Kausan da ke Arlit a Niger.